Sai min sara biyu a kaina, gashi guda biyu. Kawai da na gaji da jin zafin saran, kawai na ga jini ya rufe fuskata. Ina gogewa da hannun, kawai ɗayan yana ƙara kamun sara, sai na sa hannuna. Kawai sai na ga 'yan yatsun guda biyu sun fita, na ƙarshen ne yana rawa.
Na ga wani abu kamar doguwar wuƙa, kawai sai na ji an ya abu ya shiga jikina haka. Ba mu waya, ba mu waya. Kawai sai na ji ko sai na ga jini ya yi kamar ya yi tozo sama ya tashi.
Na fito daga gida, sai na bakin titi na siyo shayi da biredi, sai na dawo. Abban ya bar benci a nan wajen, sai na ɗauko shi na da shi nan wajen na zauna. Ina da shi na zauna, kawai sai na ga mutum huɗu sun to da kanan bakin titin. Tunda na gan su, kawai sai na ji wani abu a jikina. Kawai shi kuma wanda ya tsaya a nan da jallabiyar, kawai yana juyowa sai ya rufe ni da sara. Sai ya min sara biyu a kaina, gashi guda biyu. Kawai da na gaji da jin zafin saran, kawai na ga jini ya rufe fuskata. Ina gogewa da hannun, kawai ɗayan yana ƙara kamun sara, sai na sa hannuna. Kawai sai na ga 'yan yatsun guda biyu sun fita, na ƙarshen ne yana rawa. Shi fata ce ta riƙe shi. Kawai again yana ƙara kamun saran, sai na ƙara miƙa mai gaban hannun, sai ya same ni a nan wajen. Ɗayan kuma na juya zan fita da gudu, sai ya riƙo bayana. Ɗayan ma yana ƙara kamun sara, sai na sa hannuna nan wajen, sai ya ƙara samu na a hannu. To na fita da gudu, na sha kwana, zan sha nan zagayo titi kan titin Zumbur. Kawai ɗayan na je daidai wajen fitilar can, kawai shi ma sai ya kawo min suka da wuƙa, sai ya same ni a bayana. Mutanen unguwa ne suka taso, irin masu dutsuna haka, sai aka yi titi da gudu ana bin su. Sai da suka tsaya a bakin asibiti, kawai sai suka ciccire wuƙaƙe, suka fara faɗa, suka yi ƙwace, kawai suka ci gaba da tafiya. Sai aka taso, sai aka ce a tafi da ni asibiti, aka ɗaure min kaina, aka ƙara ɗaura nan wajen. Da muka je asibiti, sai ake ce min ma 'yan yatsun nan har guda biyun za su koma. To kawai sai wani likita yake gaya min ai tunda suka fita ba su taɓa koma ba, saboda kan gaba ne. Ban ɗau daba abin da kamar in ka shiga ba za ka daina ba. Abu ne na ɗauka wanda ko matasa da kamar sa'anninmu ko wanda ba su kai mu ba, in sun shiga, abu ne na ɗan lokaci kawai na rashin sani da rashin tunani da rashin gane gaskiya kawai suke yin sa na ɗan lokaci, kuma Allah zai kawo musu canji su daina. To amma su gaskiya a fahimta ta ba ni da tunanin za su daina. Kawai sun ɗau abin rayuwa ce, kuma sun ɗau abin kawai sana'a. Har ga Allah, har Kur'ani zan iya dafa ma, ban taɓa sarar wani ba.
Yadda al'amarin ya faru shine, bayan na tashi daga wurin aiki na, gidan rediyon da nake aiki, kamar ƙarfe 9:30, ina cikin tafiya akan titin Club Road da ke nan jihar Kano a Bompai. Abin da kawai zan iya tunawa guda biyu a lokacin shine na ji kalmar "ba mu waya, ba mu waya". Abu na biyu da zan iya tunawa na ji shine na ga wani abu kamar doguwar wuƙa, kawai sai na ji an ya abu ya shiga jikina haka. Ba mu waya, ba mu waya. Kawai sai na ji ko sai na ga jini ya yi kamar ya yi tozo sama ya tashi. So sai na fahimci cewar sun yanke ni. To kafin ma in yi yunƙurin fito da wayar, sai suka ƙara kuma yankata a wannan ɗan yatsan. Don haka suna yankata ɗin nan, suna yankata karo na biyu, sai na ɗan yi gaba daidai inda haske yake, sai na ɗan fara ihun neman taimako. So da haka a nan na yadda kayayyaki na da wasu abubuwa makamantan haka domin ceton rayuwata. Immediately suna yankata sai jiri ya fara ɗiba ta. Da haka sai na matsa gefen titi sai na zauna. Sai da na kusan minti 5 a haka, jini yana ta ɗan kwaranya sosai da sosai. Har Allah ya saka wani mutum ya zo, ina ce mai da Allah ya ɗan taimake ni, ina nuna mai hannu. So mutumin sai ya zama he's busy yana ɗaukan bidiyo. Ina ta ce mai ka ɗan ɗaure min hannun nan, ka ɗan ɗaure min hannun nan. Ya ɗauki bidiyon sai ya gama ya tafi. So sai bayan kamar minti 2 bayan ya tafi, sannan sai masu gadin wannan plaza da na tsaya sai suka fahimci ga wani a zaune na ɗan buƙatar taimako. So sannan suka sauko da ni gefe suka ɗaure mun wannan ciwon. Tun da wannan abin ya faru, in ina cikin tafiya ni kaɗai, sai in dinga jin kamar ana bi na a baya, ko kuma in dinga ganin inuwa. Sai in dinga jin da kaina na fara gudu. Ran nan ina cikin tafiya kawai na ji na fara gudu, saboda ji ne kamar ana bi na a baya. Kuma da na duba sai na ga babu kowa. Wajibi yanzu na limiting ɗin awoyin ayyuka, duk inda zan je kafin magariba na dawo. Lokacin da suka yanke ni na ji zafi mai ɗumbin yawa, ba zan iya kwatanta shi ba. Kuma tun daga lokacin har izuwa yanzu, tun daga ranar da suka yanke ni har izuwa yanzu, yadda nake jin hannuna yana farawa daga nan filin ɗin da nake ji wani abu zuwa ƙarshen wannan yatsan nawa, har yanzu ina ji bai daina ba. To da haka shi yasa ba hannun ina iya amfani da shi ne a abubuwa ƙalilan kawai, tare da cewa an min aiki kusan guda huɗu.